Ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ce zai bai wa maraɗa kunya a matsayin martani ga irin kalaman da 'yan Najeriya ke yi game da ƙwarewarsa a harkar tsaro. Jama'a da dama dai na ganin kamar shugaba Tinubu ya yi baya ba zani, kasancewar jihar Zamfara, inda Bello Matawalle fito, na ɗaya daga cikin jihohin arewa maso yamma da ta shafe tsawon shekaru tana fama da matsalar 'yan bindiga, inda rayukan mutane da dama suka salwanta tare da asaran ɗimbin dukiyoyi a lokacin da shi Matawallen ke gamna. Honorable Mustapha Ja'afaru shine mataimaki na musamman ga gwamnan Zamfara na yanzu Dauda Dare, ya ce gazawar Matawalle kan harkar tsaron jihar Zamfara yasa ya faɗi zaɓen shekarar 2023 da ta gabata, don haka babu dalilin naɗa shi wannan mukami babba.
Daga wagga magana ma shi ma ya san bai yi abin ƙwarai ba, nan inda ya yi bai cewa zai ba mara ɗakunya. Kalmar ce ta bai zai ba mara ɗakunya tana nufin cewa can bai yi abin da ya kamata a yi ba, don haka yanzu yaka ƙoƙarin shi abin da ya kamata shi. Don haka mu gare mu da tarini da tahehe duk ɗai. 'Yan Najeriya yanzu su za su zama alƙalai, ba mu 'yan jihar Zamfara ko 'yan jam'iyyar PDP da ke mulki a jihar Zamfara ba. Mu mun tabbatar da abin da ya yi bai taka rawar gani ba, bai yi abin ƙwarai ba, kuma mutane sun gani, kuma don haka 'yan jihar Zamfara suka tabbatar da bai yi ba, suka ƙi zaɓen shi, suka kore shi daga kujerar gwamnan jihar Zamfara. To, in shi shugaban ƙasa Tinubu ya ga abin da ka iya yi ne, to kara da ke shi dai ne ɗaukan mara sani. Don haka gashi gashi in yana iya yi yanzu a lokaci zai tabbatar da haka. In ma bai iyawa kuma za a gani abin da ya yi jihar Zamfara, irin taɓargazar da ya yi ta sha'anin tsaro da taɓarɓarewar ta yadda aikin gwamnati da komi, ko in su zai iya yi can Abuja kuma to za mu gani. Matsayin mu bata canzu ba da cewa ƙasashen mutum ne, kuma 'yan jihar Zamfara su tabbatar da ƙasashe ne don ba su zaɓe shi ba. Ai kai dai kawai Allah dai ya sauƙaƙa sha'anin tsaro, Allah dai ya kawo mana tsaro mu jihar Zamfara da arewacin Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya. Amma dai babu ƙarfin gwiwa waɗannan mutane da wanda an ka sa mai gida ne da shi da an kai ma minista mai gajeren wando. Don muna kallon dai abin da ya gashi nan an yi ne kawai dai abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙori.
Sai dai duk da wannan matsalar, tsohon gwamnan kana sabon ƙaramin ministan tsaron ya ce abin da ya fi muhimmanci shine jajircewa, kuma yana da yakinin cewa zai yi aiki yadda ya kamata wajen samar da tsaro ga sassan ƙasar baki ɗaya. Baya ga kalaman ƙarfafa gwiwa da Bello Matawalle ke yi, makusantansa irin su Anas Abdullahi Kaura da ke magana da yawun ministan ya ce ya kyautu 'yan Najeriya su sani cewa tsohon gwamnan na da ƙwarewa a harkar tsaro da Najeriya ke buƙata.
Abun kunya, abun takaici, kana ɗan arewa ka diba ka ga halin da muke ciki, a ɗauki ministoci na tsaro a bayan arewa guda biyu, amma ku dawo mun gwada waɗanda na yi janar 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 an ba su harkar tsaro, ni sun ka gudanar babu irin yadda Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya taka rawar gani a kan harkar insecurity wadda ya gada a jihar Zamfara. Kamin gwamna Bello Matawallen Maradun ya zama gwamnan jihar Zamfara, ya zama chairman House Committee na Security and Intelligence lokacin da yana member House of Rep shekara 4, sannan ya dawo Allah ya yi shi gwamna. Babu mutumin da ya san harkar tsaro ko soja, ina maka ba alfahari ba, ko soja ko a Najeriya bai san harkar insecurity da gwamnan jihar Zamfara ya san ba. Dan ya shiga cikin system ɗinta kuma ya kawar da ita jihar Zamfara. Yanzu ka ɗauko ga baya da yanzu wata 3 da an kai kashe mutane da ɗaukan mutane da an kai a jihar Zamfara, wallahi ya yi shekara 12 da mun kai to baya. Kira na ga al'ummar Najeriya da su yi hankuri kuma su tabbatar da cewa insha Allah za su ga canji, most especially arewa da harkar rashin tsaro ka damu su, za su ga canji with Badaru da Bello Muhammad Matawalle Maradun, insha Allah insecurity zai kawo.
To sai dai masana harkokin tsaro irin su Dr. Jibrin Hussein, malami a sashin nazarin tarihi da tsaro na kwalejin horar da hafsoshin soji ta NDA da ke Kaduna, ya ce.
Ba wai akan harkar tsaro ba kurum, akan sauran hidimomi na rayuwa, ya danganta harkar tattalin arziki, zamantakewa ko siyasa da sauransu. Ana son mutane waɗanda suke da ilimi kuma suke da ƙwarewa akan wannan fannonin. To wannan shi yake sa a samu sakamako wanda yake nagartacce akan kowane al'amari ka ɗauka na rayuwa. Amma kuma kada mu manta akwai wasu yanayi da suke sanya a ba wanda mutum wanda ba ƙwararre ba ne ba ta wani fanni, amma sai ya nemo ƙwararru da waɗanda suke da jajircewa.
Cewa akan wannan area ya sa kusa da shi ya zamana da su ne abokan shawarar shi. Abin da nake cewa a nan shine, duk da a babban minista da ƙaramin ministan tsaro, wato Their Excellencies Badaru da Matawalle, ba wai masana tsaro ba ne ba in kika dibi tarihin rayuwarsu. To idan har suna da political will, saboda an ba su wuka da nama, to tun da ya ba su wuka da nama, idan suna da wannan political will din, to kada 'yan Najeriya su manta da sai ki riƙa tunanin cewa ba za su iya taɓuka abin kirki ba. Ana iya ganin sun taka rawar da wasu an da ake gani daga can baya suna da experience na tsaro din da ilimin kuma ba su ba. Saboda haka kada a saurin yanke masu hukunci.
'Yan Najeriya sun zura idanu don ganin irin hoɓɓasar da waɗannan ministoci za su yi don magance matsalar tsaron da ta daɗe tana addabar yankunan arewa maso yamma, arewa maso gabas da arewa ta tsakiya da ma sauran sassan ƙasar. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.